Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan kafa ta Al'ajabi Online TV. Kafa ce da take zagayawa cikin faɗin duniya don laburto muku al'amuran ban al'ajabi, ban mamaki da kuma nishaɗantarwa. A yau za ku ji cewa masu garkuwa da mutane sun yi wa wani yaro mai suna Tasi'u Abdullahi Abubakar ɗan kimanin shekara 10 kisan gilla bayan sun karɓi naira 150,000 na kuɗin fansa a unguwar Rikkos da ke cikin garin Jos. Tun ranar Juma'a ne 20 ga watan 12 na wannan shekarar 2024, kwanaki 5 bayan sun ɗauke shi ne aka tsinci gawar Tasi'u cikin mummunan yanayi a kusa da gidansu da ke unguwar Rikkos. Kawun Tasi'u Aliyu Abubakar Muhammad ya ce, makasan sun kira Tasi'u a ƙofar gidansu da ke Rikkos ɗin ne a ranar Litinin suka ɗauke shi. Ya ce daren Litinin ɗin ne suka kira suka buƙaci a ba su naira 50,000, washegari a ba su 150,000, idan aka je ɗaukan yaron kuma a tafi da naira miliyan 1. Bayan cinikin da aka yi da su, Abubakar ya ce sun daidaitu a kan naira 300,000, inda masu garkuwan suka ce a tura masu naira 150,000 ta asusun banki, sannan idan za a je ɗauko yaron a kai naira 150,000, wanda an riga an tura masu naira 150,000 ta asusun banki. Ya ce daga ƙarshe dai wata da ke tare da masu garkuwar ce ta kira ta faɗa masu cewa sun kashe yaron, wanda aka tsinci gawar tashi a cikin mummunan yanayi. Da wannan muke cewa Allah ya tona asirinsu ya kuma tsare mu da zuri'anmu gaba ɗaya.